Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rikici ya barce a taron jam'iyyar APC na Arewa maso gabas a Gombe dangane da raɗe-raɗen cire Kashim Shettima daga matsayin mataimakin Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Yayin da zaɓen shekarar 2027 ke kara matsowa, wani sabon rikici ya kunno kai a cikin jam'iyyar APC. An fara rikicin ne kan raɗe-raɗin da ke yawo cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai sauya mataimakinsa Kashim Shettima daga tiketin takararsa. Punch ta tattauna da wasu 'yan APC bayan raɗe-raɗin da ya hassada hargitsi a wani taron shugaban APC a arewa maso gabas da ya gudana a Gombe. Taron da aka shirya domin jaddada goyon baya ga Tinubu a 2027 ya rikide zuwa rikici bayan wasu jigajigai sun gaza ambaton Shettima a matsayin wadda za a ci gaba da tafiya da shi. Wannan lamarin ya fusata magoya bayan Shettima, inda aka ga wani ɗan jam'iyya yana dukan wani jigo da kujera. A lokacin da mai taimakawa shugaban jam'iyya na kasa daga arewa maso gabas Mustapha Salihu ya gabatar jawabi ba tare da ambaton Shettima ba, hakan ya tayar da kura. Magoya bayan Shettima suka fara nuna fushin da haka, musamman bayan shugaban jam'iyya na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gaza ambaton Kashim Shettima a jawabinsa. Bayan taron ya rikice, an fara jin kiraye-kiraye cewa babu Shettima babu APC arewa maso gabas. Wani jigo a APC a jihar Adamawa ya ce sun sha albashin komawa PDP a 2027 idan aka wasar da Shettima daga tiketin takarar tazarce. Wasu jigajigan jam'iyya da kuma fadar shugaban kasa sun musanta raɗe-raɗin. Mataimakin shugaban APC na kudu maso gabas Dr. Ijeoma Arodiogbu ya bayyana cewa babu wata alama ko magana da ke nuni cewa Tinubu na da niyyar sauya mataimakinsa. Shi ma mai bawa shugaban kasa shawara kan harkokin yada labarai Daniel Bwala ya ce babu masaniya kan batun. A cewar Dr. Ijeoma, wannan raɗe-raɗe ne kawai, ƙoƙari ne na ɓata suna da rikita al'umma kafin lokacin zaɓe ya kankama. Yayin da APC ta riga ta bayyana Tinubu a matsayin ɗan takara tilo a 2027, ba a fayyace matsayin Shettima a hukumance ba. Da wannan lamari da ke tasowa daga arewa maso gabas na iya haifar da babban barazana ga jam'iyyar a zaɓe mai zuwa. Vanguard ta wallafa cewa ta samu rahotanni kan cewa gwamnan Gombe Muhammad Inuwa Yahaya baya goyon bayan tafiya da Shettima a 2027 ɗin da bai bayyana hakan ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.